بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna Likitanci a Addinin Musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa. Yau yawmal arba'a, yau mercredi ce, narba, wadda ta yi daidai da 2 ga wannan wata mai albarka, wata na tara na Musulunci, shine Ramadan. Hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na ainihin huɗu ko ya kwana 13. Miladiyar aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam 2021. Allah ka taimake mu. Maudu'inmu na yau za mu gabatar da shi ne akan fawa'idu al'inab wa bazuruhu, fa'idodi waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saya a cikin inabi da ‘ya'yan nan da ke cikin inabi. Menene inabi? Inabi shine ake ce ma raisin da Turanci. Kun gansa, gashi. Ana ce masa raisin, inabi kenan. ‘Ya'yan da ke cikin inabin suna da matuƙar amfani da fa'idodi ga jikin ɗan adam. Idan aka tashi fashe su, za a ganin su, ga su. Kun ga ‘ya'yan, ga su. To, waɗanga ‘ya'yan suna da matuƙar amfani, ko da tara su mutum ya yi ta ɓangaren yana cin inabi yana canye su, ko kuma ya tara su wuri ɗaya ɗan dake su, ya riƙa jiƙawa cikin ruwan zafi yana sha da makamantansu. Wannan inabi shine ake cewa lil inab wa bazuruhu fawaidun kasir. Lalle ne game da shi wannan inabi, raisin, da 'ya'yansa yana da fa'idodi masu yawa. Wa yujadu minhu al alwan muta'addidatun. Akwai launi-launi na inabi, kal abyad, akwai hori, wal ahmar, akwai ja, wal akhdar, akwai tsanwa, wal aswad, akwai baki. Wa yu'kalu al inab tazijan, ana cin shi haka mai ɗayin shi, au asiran, ko kuma a yi jinsa, au mujaffaf, ko busasshensa, bi shakalin zabib, shine busasshen inabi, raisin ki abin nan zabibu kenan. Wa yahtawi al inab ala mawad midadat al oxidate wa vitamin A wa vitamin B1 wa vitamin B2 wa vitamin B3 wa vitamin B5 wa vitamin B6 wa vitamin B9 wa himdil folic. Wa'annan vitamin duk akwai su a cikin inabi. Yana ɗauke da sinadarin himdil folic wa amlahal ma'adaniya, kuma yana ɗauke da sinadari na ma'adani misal alfasfur wal calcium wal potassium wal hadid wal selenium wal magnesium wal manganese wal zinc wal sukariyat wal karhibodirat wal duhun wal alyaf wal barotinati wa yu'alij al kasir min al amrad. Ana magance cututtuka masu yawa da wannan inabi. Al khawas dibbiyati li nabati al inab, tsantsar likitancin da ake samu a cikin inabi. Ana fahimta ko? Mani'un linumuwi sultanati, yin amfani da inabi, cinsa yana hana kamuwar jikin ɗan adam da kansar. Hamilil qalbi wal aw'iyatad damawiyya, cin inabi yana zamuwa rigakafi daga ciwon zuciya da na'ura mai kula da jinin ɗan adam. Munshiɗin li jihazil mana'at fil jism, cin inabi yana nishaɗantar da garkuwar jikin ɗan adam. Muqawamun lil firosati wal bakteriya wal fitriyati, yin amfani da inabi yana gwagwarmaya da ƙwayoyin virus, ƙwayoyin bakteri da ƙwayoyin atafiliyati. Midadin liltihabati, yin amfani da inabi yana kashe ƙwayoyuka da cututtuka na rashin lahiya. Mani'ul lihtibasul bauli, yin amfani da inabi yana hana hitsari ya riƙe cikin mara kai ya ƙi hitowa. Kenan kasa ana samun wasu lokuta mutum sai ka iske, musamman ma iyan mayyanta ba shekara 40 bai. Ga ka kana so ka hitsari, hitsari shi zuwa, sai an zo an sa tiyo. To in kana amfani da inabi, da izinin Allah ba za ka taɓa samun wannan matsala ba.
Munzimun lissawa'il fil jism, ya amfani da inabi yana daidaitar da ruwan jikin ɗan adam. Muftihun lil bashara, ya amfani da inabi yana sa ya fata ɗan adam ta yi fari, ta yi kyalli, baka shaho komi amma fata ka tana haske, tana raɗaɗi. Midadin lissumumul kabdi, ya amfani da inabi yana kwantar da guba, yana kashe ƙwayoyin guba na anta. Mani'un min al-isabati bi tasallubi sharayin, ya amfani da inabi yana hana liƙewa hanyoyin jinin da jini yake gudana. Munshidun lil qudratil jinsiyya, ya amfani da inabi yana nishaɗantar da ƙarhin mazakuta. Mukhfidun li mustawal cholesterol fi damu, yin amfani da inabi yana sauke mai ƙolala LDL a cikin jininka. Munzimun limustawa sukkar fiddamu, yin amfani da inabi yana daidaita maka tsarin diabetes kinka, don haka ake umartan masu diabetes su yawaita shan inabi. Mukhlisul lil jism min al mawaddil ad-darra, yin amfani da inabi yana kuɓutar da jiki daga cututtukan abubuwan da suke lalata jikin ɗan adam. Mun'imul lil jildi, yin amfani da inabi yana ni'imtar da fata. Mudirrul lil bawl, yin amfani da inabi yana sa ya riƙe hitsari normal. Taridul lil balgam, yin amfani da inabi yana kauce majinar ƙirji. Munzifun lil mathana wal kulli min al amlaha, yin amfani da inabi yana tsarkakewa, yana wanke almathana, ita ce vesi, mahitsarar ɗan adam, wal kulli da ƙododi gilban ɗan adam, min al amlaha, daga lalatuwa abubuwan da suke ɓata su. Ana fahimta ko? Mun qalid dammu min sumum, yin amfani da inabi yana tsarkake jinin ɗan adam daga lalakun abubuwa na guba. Mun shiɗin lil a'sabi wal adalatu, yin amfani da inabi yana nishaɗantar da jiyojin ɗan adam, wal adalatu, da ainihin wato gaɓoɓi. Sai aka ce al'amaradin lati yu'aliji hana batil inab, magungunan da ake samu, warkokin da ake samu kai tsaye idan ana amfani da inabi. Taja'id shekuka, lalacewa fata, ka tattake da an jibe ka sai a ga ka tsuha, to inabi yana magance wannan. Amradul au'iyatar damawiyya, rashin lahiya na na'ura mai kula da jinin ɗan adam, inabi yana magancewa. Faƙar dammu, rashin jini, inabi yana magancewa. Mashakil inqita'ut timsi, matsaloli na kacewa al'ada, inabi yake magancewa. Alhasasiyya, allergy, inabi yake magancewa. Al'imsaku, masu kumburi, inabi yake magancewa. Al'irhaku, masu fama da zungure-zungure a cikin jiki, inabi yana magancewa. Asarul hadam, wanda suke fama da kumburi, inabi yake magancewa. Annaqarasu, wanda suke fama da gud, ciyan nama wanda yake kama guwayya, inabi yana magancewa. Ittirabatul kulli wal kabdu, matsalolin anta da ainihin ƙododin ɗan adam, inabi yana magancewa. Tasaqatu sha'ar, masu fama da kakkarewar gashi, inabi yana magancewa. Azzahamir, rashin lahiya na zahamir wanda yake kama lattiza daga shekara 60 abin da ya sama, zaka iske lattiza ɗiyan shi ma sai ya kuma tambayi wai wanga wani na, sai a ce mi ko ba dan ɗanka na ba wani, to shine zahamir, wani rashin lahiya na wanda yake taushiya tsakanin kwakwalwar ɗan adam da butu, to yana magancewa da izinin Allah. Alwazan za'id was simina, jiki mai yawa da kici, inabi yana ragewa wannan. Tasawusul asnan, masu fama da kari dantar, rashin lahiya na haƙura, inabi yana magancewa. Arromatism, masu fama da emasi wal tahabul mafasil da ciyon gaɓoɓi, inabi yana magancewa. Hishashatul izam, wanda suke fama da raunin ƙashi, inabi yana magancewa. Alamul lathatu wal asnan, masu fama da rashin lahiya na dasushi da haƙura, inabi yana magancewa. Di'iful izam wal a'sab, raunin ƙashi da jiyoji, inabi yana magancewa. As-si'al, masu fama da tari ƙohot ƙohot, inabi yana magancewa. Iltihabul am'a'u, masu fama da rashin lahiya na hanji, inabi yana magancewa. Alhasawat, wanda suke fama da ƙasa a cikin ƙododinsu ko cikin ureter, jiyojin da suke hituwa daga ƙoda, alhalib ko a ce ureter a turance, inabi yana magancewa. Albawasir, wanda suke fama da ɗan kanoma, vasir, inabi yana magancewa wannan. Wannan su ne fa'idodi na inabi a likitanci na musulunci. Fawaidu bazurul inab, su kuma fa'idodi na 'ya'yan da a cikin inabi. Ilajil jiruh, 'ya'yan inabi suna magancewa gyambo. Duk mutumin da ya yi gyambo ya kirai, ya riƙa amfani da 'ya'yan inabi, musamman ma ya riƙa daka su yana jika cikin ruwan zafi yana sha, gyambo yana samun gaggawar warkewa da izinin Allah. Takhfidu nusbatul cholesterol al'aliya, hauhawan maiko a cikin jininka, da ka zo aka ce ma akwai maiko cikin jininka, ka riƙa sayan inabi kana ci tare da ɗiyansa.
Ana fahimta ku? Ilaji daga dammul murtafi, idan kana fama da hawan jini, ka riƙa amfani da inabi kana cin ɗiyansa. Alwaqayatu wal himayatu min sirtan, saboda rigakahi da kare kanka daga rashin lahiya na kansar, ka riƙa amfani da ɗiyan inabi domin akwai sinadaran da suke kashe abkuwar kansar a cikin jinin ɗan adam. An gane? Alwaqayatu min al-isabati bi zahamir, saboda rigakafi daga rashin lahiya na zahamir, a riƙa amfani da ɗiyan inabi. Alwaqayatu min al-isabati bi marad sukkar, saboda rigakafi daga rashin lahiya na diabetes, a riƙa amfani da ɗiyan inabi. Himayatul basar wal aini, saboda rigakafin ido da gani, ka riƙa gani normal, a riƙa amfani da inabi. Alwaqayatu min a'radi shaykhukhatu alal jildi, fa buzurul inab tahmi wato collagen jildi. Lalle ne saboda rigakafi na kiyaye fata daga saurin tsuwa, cikin ɗiyan inabi akwai sinadarin collagen wanda yake kula da fata. Tu'alij almawaddil fa'aliyatu fi bazur al-inab albawasir. A cikin 'ya'yan inabi akwai sinadaran da suke warkar da rashin lahiya na basir. Alwaqayatu min al-amrad allati tusabbabuha al-bakteriyya. Yin amfani da 'ya'yan inabi yana zame maka rigakafi daga ƙwayoyin bakteri. Wannan su ne fa'idodi na inabi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saya da kuma 'ya'yan inabi. Ana cin shi kuma ana tamniya tare da ɗiya ana haɗewa, ko kuma a tar da ɗiyan gehe guda a riƙa dakewa ana jiƙawa ana sha. In gyambo na a jiƙa a sha, garin na a ɗiba a barbaɗa ga makami. Insha Allahu yana warkewa da izinin Allah. Menene inabi? Shine raisin gashi. So da yawa in muna cewa inabi ko aka ce raisin, sai mutane su kasa gane menene ake nufi, domin gaskiya ban ce yana da suna da Hausa ba. To wannan shine inabi. Ana fahimta kenan? Idan aka fasa shi, kaga yadda yake. Kaga waɗanga 'yan ɗiyana ga suna ɗiyan shi. Awo. Kana iya tarshe su wuri guda ka dake su kai amfani da su, kuma kana iya kana cin inabin tare da ɗiyan kana tamniya kana haɗewa. Allah ya amfana da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan bayani, da fatar za a yi amfani da wannan nasiha a yi ƙoƙarin taimaka ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyin sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku tuntuɓa Farmasi Islamic Rahama akan wa'annan lambobi: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30, ko ku hau a shafi na na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohin da nake gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lahiya, sama adres kina da za ku rubuta Malam Hassan Akadi, ko a YouTube ko a Chibimat ko a Google. Duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau, tabbaci hakikan za a haɗa ku da jerin nasihohin da nake gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lahiya. Ko ku same ni a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa, Farmasi Islamic Rahama. Duk abin da kuke nema na magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, tabbaci hakikan za ku samu su a nan Farmasi Islamic Rahama idan kuka tuntuɓe mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.